Wata sabuwa.
Ya kamata Hadiza Gabon ta bar wa sabbin jini Kannywood, in ji Baba Ari. Sadiya Haruna za ta amarce. Hadiza Gabon da Zahraddeen sun sa zare kan shigar mata Kannywood. Hotunan Maryam Yahaya a ƙasar China sun bar baya da ƙura.
Wata sabuwa.
Tsohuwar matar G-Fresh Sadiya Haruna za ta amarce. Ƙawa ga Sayyada ce ta sanya sanarwar har biyu a shafinta na TikTok da WhatsApp, inda kuma take taya ta murnar zuwan lokacin. A bidiyon farko da Babiyanan ta sanya a WhatsApp, an jiyo muryar Sadiya tana ɗaga kayayyaki inda take bayanin yadda za a raƙashe a bikin, ta kuma zayyano event da dama da za a sanya kowanne daga cikin kayan. A bidiyon da ta sanya a TikTok kuma, Babiyana ta ƙara haske cewa saura sati 2 a gudanar da bikin, tare da gargaɗin Sadiya da ta ɗau darasi daga abin da ya faru da ita har ya kai ga mutuwar nata auren.
My only advice from you shine ki ɓoye mijinki, kar ki zo social media ki faɗa. Gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Yawwa, ba ke kaɗai ba, masu aure su zo kuna posta mijinku kuna nuna ku soyayya ku menene. It's not everybody that wish you well. Wasu suna nan sun yi gangami, ke me sa ake aure ki basu. Allah ya sa ka auren ya daɗe, Allah ya sa duk bakin ku sai dai ya sa ɗanyen kashi. Wasun ku a cikin ku kare ma ba zai kawo musu kuɗin tambaya ba balle ya aure su, amma ku rinƙa sa a sonda a auren mutane. Allah dai ya kyauta. Yours is the best insha Allah, my Aminiya, and I love you. Mwah!
A watannin baya ne dai kotun shari'ar musulunci a Kano ta kashe auren Sadiya da tsohon mijinta G-Fresh bayan ta biya shi naira 500,000 kuɗin sadakinsa. Gabanin raba auren dai an sha ta taɓurza da jifan juna da maganganu marasa daɗi kafin Sadiya ta nemi kotun musulunci da ke filin hoki ta raba auren na ƙasa da watanni 2 saboda gajiya da ta ce ta yi da shi.
Wata sabuwa.
A hirarta da Rayya ta shirin kwana 90 a cikin shirinta na Gabon Room Talk Show, Hadiza ta baiwa mata shawarar kada su shigo Kannywood saboda rashin amfaninsa ya fi amfaninsa yawa. Ita ma dai Asiya da aka fi sani da 'yar Fulani a shirin daɗin kowa a tattaunawarta da BBC Hausa ta bayyana da na saninta na shiga harkar fina-finai saboda ƙalubalen aure da kallon rashin tarbiyya da ake yi musu. To sai dai da alama maganganun Gabon ɗin sun fi wa Zahraddeen ciwo domin ita ce ya caccaka a wani bidiyonsa da ya karaɗe social media a makon nan. Zahraddeen ya ce fim ya yi mata riga da wando amma ta zo tana kware masa wando a kasuwa, wanda a cewarsa shine babban dalilin da ya sanya ta ƙi auruwa har zuwa yanzu.
Sannan kuma ta dawo tana sukar wannan sana'a, tana cewa wai duk macen da bata shigo fim fa tana ba ta shawaran kar ta shiga. To tana nufin a kanta kurin da waɗanda suke ciki za a daina yin fim ne? An gaya mata fim aikin jarida ne? Fim ba aikin jarida ba ne ai. Fim ba za a taɓa daina shi a duniya ba, yanda ba za a daina yin sababbin TV ba. Yanzu ma smart TV ake yayi. Yanda ba a daina yin TV ba, to haka ba za a taɓa daina yin fim a duniya ba har a busa ƙaho. Allah ku mu dinga faɗan gaskiya mana, ba za ku dinga yi kamar kuna jin wani tsoron ta. Wannan maganar da suka zauna suna ita da wannan ana yaɗa a duniya, ita kuma tana superstar, sai a ce kuma daidai ta yi ko gaskiya ta faɗa ko menene. Wannan ai raini ne ma ai. Ta ma raina mutane kenan, wato duk macen da bata shigo fim ba kar ta shigo saboda yan fim yan iska ne. Dama su suka mai da kansu yan iskan, uban wa zai aure ta wannan?
Ita kuma a wata hira ta yi masa martani da cewa,
So ya kamata ka daina ƙarya in ma kana yi a wasu wurare. It's not fair. Ko da ka san mutum, ina ga akwai abin da ya kamata ka faɗa, akwai abin da ya kamata ka faɗa.
Wata sabuwa.
Ana cikin wannan dambarwar kuma mashahurin jarumin barkwanci Baba Ari ya roƙi matan da ke ƙoƙarin shigowa Kannywood da su yi wa Allah su yi zaman su har sai sun kammala aurar da waɗanda ke cikin masana'antar. A wata tattaunawarsa da Freedom Radio, Baba Ari ya ce duk duniya babu gatan da mace take da shi a musulunci da ya wuce aure. Don haka a cewarsa yana goyon bayan shawarar Hadiza Gabon ga matan da ke sha'awar shigowa Kannywood da suka tada kura. Ari ya ƙara da cewa da so samu nema, kamata ya yi ire-iren su Gabon su yi ritaya su yi aure domin sabbin jini su samu su shigo.
Ni ma ina goyon bayan kar su shigo. Ɗazun nan nake jin labari an ce Hadiza Gabon ta ce kaza, ta ce kaza. To Hadiza Gabon dai mace ce, kuma idan ka kula yanzu shekarar ta nawa a cikin wannan masana'antar? Kuma daidai da rana ɗaya ina jin ba wanda zai ce ya ji labarin an kawo kuɗin aurenta ko an sa mata rana.
Ko kuma tana shirye-shiryen aure, duk suna faɗa da baki ne. In son samu ne dukkaninsu, duk wata ƴa mace da take Hausa film industry kamata ya ta yi ritaya.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, wasu hotuna da Maryam Yahaya ta saki a social media sun janyo cece-kuce. Jaruma Maryam Yahaya na shan suka a social media bisa wasu zafafan hotuna da ta saki a shafinta na Instagram. Jarumar ta saki wasu hotuna cikin shigar ƙananan kaya wadda ta yi a filin jirgi na ƙasar China. Lamarin dai ya jawo cece-kuce a shafin nata, inda wasu daga cikin mabiyanta ke yaba mata da nuna soyayyarsu ga hotunan. Wasu kuma na ganin irin wannan shiga ta saɓa wa al'ada da ɗabi'a irin ta Hausawa. Abubakar Fanda nunawa ya shigar ta burge shi, inda ya ce, "I love you fi sabilillah" cikin harshen Ingilishi, wato dai ina ƙaunar ki saboda Allah. Sai dai Ummu Khadija a nata ɓangaren cewa ta yi, irin wannan shiga ya sa a baya-bayan nan jaruma Hadiza Gabon ta yi kira ga 'yan mata da ba su shiga harkar Kannywood ba da su nisance ta. Kuna raina wa kanku hankali. 'Yan siyasa na biya muku kuɗaɗe ku tafi yawon iskanci ƙasashen duniya. Ke da Allah wallahi, a cewar Ummu Khadija. Asma'u Yahaya Baffa ko cewa ta yi, a dinga tunawa da mutuwa. Shi wayewa ba sai ka nuna tsiraici ba mamana.
Wata sabuwa.